أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har ila yau muna babi na kasratu turuqil khair, wato yawan wato hanyoyi ko kuma fuskoki na ayyukan alheri. Yau za mu tashi daga hadisi ɓari na hadisi na shida. Mun yi ɓarinsa na farko, a yau kuma za mu tashi daga riwaya ta Imam Muslim ga wannan hadisin. Wa rawahu Muslimun aidan min riwayati Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama innahu khuliqa kullu insanin min bani adama ala 60 wa 300 mafsalin, faman kabbara Allah wa hamida Allah wa hallala Allah wa sabbaha Allah واستغفر الله وعزل حجرا عن طريق الناس أو شوكة أو عظما عن طريق الناس أو أمر بمعروف أو نهى عن منكر عدد 60 و300 فإنه يمشي يومئذ وقد زحزح نفسه عن النار. Wannan hadisin yana kama da hadisi na farko da muka yi shi, wato hadisi na shida. Wannan amma a yanayin lafazi da Imam Muslim ya rawaito shi ne. Har ila yau sayyida wannan wancan riwaya na farko Abi Huraira ne karbo shi daga wajen manzon Allah. Amma a wannan riwayan Sayyidatuna Aisha ita ta jiyo shi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya kara mata yarda. Qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama innahu khuliqa kullu insanin min bani adama ala 60 wa 300 mafsal. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa cikin wannan kalima, wato lalle an halicci mutum akan wato ƙasusuwa 360. Abinda ya sa aka sharhanta shi da ƙasusuwa saboda wata riwaya na Ibn Hibban wanda yake cewa lil insani 360 azma. Saboda wannan riwayan shi yasa aka bata wato ƙasusuwa, amma idan an ce gababu duka zai shiga, saboda gababu da ƙasusuwa ba sa rabuwa. Ina fata an gane. Faman kabbara Allah, wanda yayi kabbara, wa hamidallaha, ya gode wa Allah, wato ya furuta alhamdulillahi, wa hallalallaha, kana ya furuta kalimar shahada, wa sabbaha Allah, kana yayi tasbihi ya ce subhanallah, wastaghfara Allah, kana ya ce astaghfirullah, wa azala hajaran an tariqin nasi, ya gusar, kana ya gusar da ko kuma ya gusar da dutse da take hanyar mutane, ta zama iskali a hanyar mutane, sai ya ɗauke ta ya yadda ita gefe ko kuma ya saka ta cikin dustbin masalan, sai ya ce au shaukatan, ko kuma ya ga ƙaya ne a hanyar mutane sai ya ɗauke ta saboda kada wasu su taka ta kuma su samu rauni, au azman, ko kuma wata ƙashi ne da take hanya an tariqin nasi, ya ɗauke ta domin mutane kada su taka ta su samu rauni, au amara bi ma'rufin, ko kuma yayi umarni da kyawawan ayyuka, aw naha an munkarin, ko kuma yayi hani daga munanan ayyuka, adada 60, adada 60 wa 300, adadin wannan gababu ko kuma kasusuwa na jikin mutum 360, fa innahu yamshi yawma idin, to lalle a ranan nan shi zai tafi, wa qad zahzaha nafsahu anin nari, wato ya nesantar da kanshi daga wuta. Wato adadin wannan kasusuwa, a ce kayi hamdala, kayi istighfari, kayi aiki nagari, kayi kalima mai kyau, kayi nasiha, ka ɗauki wato tsintsiya ka share masallaci, da aka ƙidaya wannan ayyuka da kai ka an same ta ta kai menene wannan da wancan da wancan gabaki ɗaya ayyukan alheri da kai aka ƙidaya aka samu ya kai 360, to ka nesantar da kanka a wannan ranan daga wutan jahannama. Abin da ake nufi da ka nesantar da kanka, wato Allah zai nesantar da kai ko kuma ya nesantar da kai daga wutan jahannama. To mu duba mu gani, wurudanka da kai ke yi da safe da yamma, idan ka ƙidaya su za su baka sama da wannan adadi. To falillahi alhamdu rabbil alamin. Lalle abu ne kaɗan mutum ake so ya gabatar, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi abu da yawa wanda idan an ce za a saye shi da kuɗi ne, lalle lalle ba wanda zai iya mallakan irin wannan dukiyan. Saboda haka a yi ƙoƙari a yi ayyuka na alheri, kada a raina kaɗan, wato adwamuha wa in kalla, ko da kaɗan ne ka dawwama kana yin shi, lalle lalle abu ne wanda zai cire kuma zai amfanar a ran gobe kiyama. As-sabi'u, hadisi na bakwai cikin wannan babin. Anin nabi sallallahu alaihi wa sallama, anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama, wato an Abi Huraira anin nabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce man gada ila masjidi aw raha. Gada as-sayru fi awwalin nahar. Idan an ce gada a larabce shine mutum ya fita mafarin wato rana, kamar ka ce mafarin safe masalan, ko kuma aw raha. Raha din kuma ita ce as-sayru fi akhiri an-nahar, wato fita a ƙarshen dare, kamar misali mutum ya ce da marace ko kuma da yamma. Wato anan ana magana man gada ila masjidi aw raha, wanda ya je masallaci a mafarin safe ko kuma wanda ya je masallaci a mafarin wato marace. Ina nufin an fahimta. Aw a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan kullama gada aw raha. Allah subhanahu wa ta'ala zai tanadan mishi nuzulan. Menene nuzulan? Nuzulan shine abun da ake karɓan baki da shi. Abun da ake karɓan baki da shi na liyafa, abun da ka aje wa bakonka, ka shirya wa bakonka na liyafa. Lalle abun da Allah zai shirya wa bayinsa abu ne wanda hankali ma ba zai iya tunaninsa ba, dan in ka ce za ka tuna ma baya kaiwa hankalinka ya tuna wannan. Domin fil jannati fiha ma la ainun ra'at wala udhnun sami'at wala khatara ala qalbi aw bali bashar. Saboda haka abun nan abu ne mai girman gaske da Allah ya tanadar wa bayinsa wanda suka fita da safe ba dan komi ba, sun yanke ba dan komi ba, sun je masallaci ba dan komi ba, don ambaton Allah, don karance-karancen ayoyin Allah na Alkur'ani mai girma, don yin tasbihi, don yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai sun je don su yi raka'o'i ko kuma su zonna suna tunanin abubuwa da Allah ya halitta na mamaki masu ƙara girman saninsa da girman sanin ƙuduransa, masu ƙara girman imani a cikin zukatansu. Wannan duka za su shiga cikin wannan. Shine yace man gada ila almasjidi aw raha a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan kullama gada aw raha. Kullama gada aw raha, abun ba wai zuwan ka so ɗaya ba, kowane zuwa da za ka yi, misali ka je ka yi raka'a guda biyu, sai ka koma ka je ka yi bukatunka, da ka zo sai ga ba amfanin zamana, bari na ƙara komawa masallaci na yi raka'a biyu na ɗan yi istighfari. To zuwanka na farko da zuwanka na biyu daban suke. Kowane zuwa da za ka yi, Allah yana tanadan maka irin abun da ya tanadan maka a can baya. Alhali ma yin Allah daban yake. Tanadin da aka ma na farko, na gaba sai dai ya fi haka, dan Allah sai dai ya ƙara maka. Saboda haka lalle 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 zuwa masallaci, zuwa masallaci ba ƙaramin abu ba ne. Mu mun saba, samari, muna da wani nau'i na ɗabi'a wanda muna ga masallaci waje ne na tsofaffi, ko kuma masallaci waje ne na gajiyayyun mutane a tunaninmu, wanda yake ba zai kai mu ko ina ba. Subhanallahi amma yasifun. Lalle lalle wannan tunanin taɓaɓɓen tunani ne. Masallaci lalle lalle waje ne na mutanen da Allah ya musu baiwa. Masallaci waje ne na mutanen da Allah ya musu karɓuwa. Masallaci waje ne na mutanen da Allah ya musu ɗaukaka. Masallaci waje ne na mutanen da Allah ya riske su da hasken imani. Masallaci waje ne na wanda Allah ya musu tanadi mai kyawu. Wannan tanadin kuma za su ga amfaninta a nan duniya, kuma za su ga amfaninta a can lahira. Saboda haka ba lallai sai sallan farilla ba alakanka da masallaci. Ka tuna fa, wannan masallaci ɗin nan gida ne na Allah. Yau a ce da kai ana neman ka a gida na babban basarake, ko kuma gida na shugaban ƙasa, ko kuma gida na gwamna, ko kuma gida na wani babban mutum, ya za ka ji daɗin zuwa wannan wajen? Idan alaƙanka da Ubangijinka bai kai idan za ka je gidansa, wato masallaci, ka ji wannan daɗin nan ba, lalle lalle akwai matsala a yanayin tsarinka na imaninka. Saboda haka masallaci waje ne da idan ka ga mutum yana yawan zuwa, to ya amshi kiran Allah ne, ya ji labbaika, kuma ya karɓi talbiya ɗin, kuma ya amshe ta, kuma Allah ya sanya albarka cikin tafiyansa. Saboda haka Allah kar ya yanke lamarinmu da kafafuwanmu daga masallatansa. Allah a koda yaushe ya sanya mu cikin bayinsa wanda ma'abota yawan zuwa masallaci, ba lalle lalle kawai dan sallan farilla ba, alhali dan ƙarin samun wato ayyuka na alheri. As-samin: النزل القوت والرزق وما يهيأ للضيف. الإمام النووي kamar yadda ya saba a nan ma yana fassara ma'anan annuzul, ya ce alqutu warrizqu wa ma yuhayya'u lidhaifi, wato duk abinda, wato alqut shine duk abinda zaka yi amfani da shi, misali na ci, da kuma arrizqu wannan sananne ne, arziki, wa ma yuhayya'u lidhaifi kuma shine abinda ake shiryawa bako. Athaminu, hadisi na takwas a wannan babin, anhu, an Abi Huraira kenan, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: ya nisa almuslimati, la tahqiranna jaratun lijaratiha walau bi firsi nashatin. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Cikin wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwadaitar da al'umma kada su raina wani abu kaɗan da za su bayar na alheri, kada kaɗan ɗin da kake da shi ya hana ka bayarwa. Wannan ganin kaɗan da kake yi a wajenka ne, a wajen Allah ba kaɗan ba ne. Allah yana karɓar rabin dabiniya ma. Saboda haka baƙonka ya zo, sai ka ga abincin da ya rage a gida bai wuce rabin plate ba, saboda haka kana ga da kunya na ka mishi wannan abincin, ta yiwu bayan ƙaddamar da wannan rabin plate da za ka yi ka bashi ɗin nan, ta yiwu ita ce dama shamaki tsakaninka da budi. Kana bayarwa Allah ya ɗaga, Allah ya ɗaga masifa ya yaye. Saboda haka shaiɗan, a'udhu billahi minhu, fitina ne wanda babu irinta. Shi A koda yaushe ya'idukumul faqra, a koda yaushe yana zuzuta wato tsoron babu a cikin zuciyar mutane. In ka bayar, ai kai za ka rasa. Ta yiwu an jima yunwa ta same ka, abin da yake a jifunkan nan shine na ƙarshe. To in ka bayar, kai ya za ka yi? Duk wannan shaidan ne yake sa wa mutum a cikin zuciyar shi. Ka tuna fa Allah yana cewa shi yana riɓanya, yana kamfamawa ma masu bayarwa, amma shi kuma shaidan ya'idukumul faqra, yana mai alkawaranta misali, wato shi a koda yaushe yana fuffura wato tsoron, wato yana fuffura tsoron wato rashi ko kuma talauci a cikin zuciyanka. Ka bar na Allah, ka ji tsoron menene? Ka ji tsoron na shaidan. Saboda haka yinka da yaƙininka cewa Allah mai riɓanyawa ne, Allah mai kamfamawa ne, Allah mai bunƙasa wato kyauta guda ɗaya izuwa da yawa. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba, ya ce wallahu menene? Yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Saboda haka kamata yi ka riƙe na Allah ka bar na shaidan. Kamata yi yaƙininka ya rinjayi tsoronka, yaƙininka da Allah, tsoronka kuma da yake daga shaidan ne. Saboda haka tsoron babu fitina ce wanda shaidan ke fura ta cikin zukatan mutane, idan sun bi ta kuma za ta kai su ga duniyar babu ne. Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu. Shine a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya nisa al-muslimat, ya matan musulmai, yana kiran matan ilahirin matan musulmai, yana ce da su la tahqiranna jaratan li jaratiha walau firsina shatin. Kada wato ɗayarku ta raina wato kaɗan da take da shi, ta ga kamar bai wadatar ta kai da shi ma makwabciyarta ba, saboda tana ga ƙanƙancinsa. Ya ba da misali walau firsina shatin, ya ce ko da firsina shatin ne. Firsina shatin malamai sun fassara ta da fassara kala-kala, wasunsu sun ce wato kashi ne wanda akwai ɗan nama a jikinsa, wasu kuma sun ba da tafsiri wanda yake ba da ma'ananta, inda suka ce kafan rago, kafar rago, idan an lura abin da za a cire daga wanda yana nan kamar huffin rago ɗin nan, ban san sunan shi ba, idan an cire ai abun da yake jikin wannan kashin nan ai bai kai ya kawo ba, bai kai ya kawo, abu ne kaɗan wanda za gwaguye shi, ko ba haka ba? Shine manzo Allah a nan yana ba da misali, ko da wannan ne, kada ta ji kunyan bayarwa, kada ta ji kunyan cewa yayi kaɗan, ta bayar, a wajen Allah azimun yake, kada ta raina wannan. Qala al-Jawhari: الفرسن من البعير كالحافر من الدابة. قال: وربما استعير في الشاة. الحديث التاسع عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. متفق عليه، Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Hadisi na tara yana magana ne akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-imanu bid'un wa sab'una, bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna shu'ba.
Bluetooth mode.
Mai rawi ko kuma mai riwayan wannan hadisin ya yi kokonto kan adadi guda biyu, ya ce imma ya ce bid'un wa sab'una au ko kuma ya ce bid'un wa sittuna. Bid'a dai kamar ka ce adadi ne wanda daga 1, 3 zuwa 9. A taƙaice imani yanke ne ko kuma reshe ko kuma juzu'i ko kuma sashe ɗaya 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 har 60 da wani abu ko kuma 70 da wani abu. Fa afdaluha qawlu la ilaha illallah.
A wata riwaya kuma a'laha qawlu la ilaha illallah. A riwayan afdaluha, wato mafificinta, shine faɗin ka la ilaha illallah, wato shine kankat na sama cikin ayyuka na imani. Wa adnaha imatatul adha 'ani tariqi, wato a cikin abubuwa da suke reshe reshe na imani, adnaha wato na kasa gabaki ɗaya, wato kada ana magana ne akan kada a raina aiki. Yace adnaha na ƙasa shine imatatul adha ani tariqi, gusar da duk wani abu da yake iskali ko kuma izaya wa mutane da yake hanya, kamar misali da aka bayar na ka gusar da ƙaya ko kuma dutse ko kuma allura ka ganta a hanya, ka gusar da ita, ka ɗauke ta, ka cire ta daga hanya, wannan duka yana daga ciki. Ya ce wal haya'u, kunya yana daga cikin wato rassa-rassa na imani. Muttafaqun alaihi. To Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya fayyace kuma ya bayyana kuma ya ba da haske kan wannan hadisi. Daga haske da ya bayar, ya ce ya ƙirga cikin ayyuka na alheri da aka ambata a cikin Alkur'ani mai girma da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya ƙidaya ɗaya ɗaya, biyu, uku, har ya je ya same su kusan 79. Ya ce ba su haura sama ba kuma ba su gaza ƙasa daga wannan adadin ba. Kenan ya ba mu adadin da ake nema cikin wannan hadisi. Ya ce kuma ya samu wannan ayyukan nan sun kasu kashi uku: akwai a'malul qalbi, akwai kuma a'malul lisan, akwai kuma a'mal aljawarih. Wato ayyukan sun kasu kashi uku: akwai na baki, wato wanda shine lisan. Yace na baki ɗin nan akwai a cikinsa tilawatul Qur'an, a cikinsa akwai kuma azzikr. Amma kuma abun mamaki, da ya ambaci azzikr sai ya ambaci menene? Ya ambaci wato wal istighfaru. Wato istighfar kamar an bata wani matsayi daban cikin zikiri, an bata wani matsayi daban cikin zikiri. Da ya ambaci azzikir, ai tunda dai istighfari ma yana cikin zikir, ai ya wadatar. Kuma anan ya ambaci alquran, shi ma kamar ya ambace shi a waje khas saboda a gane cewa alquran afdalu zikir. Yace kuma daga cikin su akwai ayyuka na alkalb wanda suka shafi al'aqaid, kuma suka shafi wasu abubuwa daban kamar su alkibir wa riya wa hubbur ri'asa da sauransu, duk suna ciki. Idan mun karanta littafi na Maulana radiyallahu anhu, Manahijul Itqan ila tahqiqi maqasid al-ihsan, khususan wajen tahliya da kuma takhliya, za mu samu magana da ya shafi wannan. Allah ya ba mu ikon karantawa kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Albid'u min thalathatin ila tis'atin. Albid'u yana kamawa ne, yana farawa daga uku zuwa tara, ba kamar yadda ɗazu muka faɗa daga ɗaya zuwa tara ba. Sai ya ce wa qad tuftahu wa shu'batu alqit'atu, wato yanka. Al'ashiru, hadisi na 10 cikin wannan babin, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: بينما رجل يمشي بطريق اشتد عليه العطش فوجد بئرا فنزل فيها فشرب، ثم خرج فإذا كلب يلهث يأكل الثرى من العطش، فقال الرجل: لقد بلغ هذا الكلب من العطش مثل الذي كان قد بلغ مني. فنزل البئر فملأ خفه ماء ثم أمسكه بفيه حتى رقي فسقي الكلب، فشكر الله له أو فشكر الله له فغفر له. قالوا: يا رسول الله، إن لنا في البهائم أجرا. فقال: في كل كبد رطبة أجر. متفق عليه. Wannan riwaya ta Al-Imam Muslim kenan. Cikin wannan riwaya na hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba da labarin wani bawan Allah. Yana tafiya, ishin ruwa ya dake shi. Ya ji ishin ruwa da gaske. Fawajada bi'ran, sai ya sami wani rijiya. Fanazala fiha, sai ya sauka ya sha daga wannan ruwan rijiyar nan. Thumma kharaja, bayan ya fita daga wannan rijiyan, fa idha kalbun yalhath, sai ya samu wani kare yana fidda harshensa tsantsan ishirwa. Ya'kulu thara, yana mai cin ƙasa wanda yake da danshi, min al'atashi, zunzurutun wato ishirwa. Faqala ar-rajulu, sai wannan mutumin ne ya ce, laqad balagha hadha al-kalbu min al'atashi mithlu alladhi kana qad balagha minni. Yace lalle wannan karen ya shiga halin ishirwa na gaske kamar yadda ni ma na fada cikinta. Yace fa nazala al-bi'ra, sai ya ƙara komawa cikin rijiyar nan. Fa mala'a khuffahu ma'an thumma amsakahu bi fihi, sai ya shiga, da ya shiga cikin rijiyan ya cika khuffinsa da ruwa, kana ya riko ta da bakinsa ya fita daga cikin rijiyar nan. Hatta raqiya fasaqiya al-kalba, thumma amsakahu bi fihi hatta raqiya fasaqiya al-kalba. Wato ya fita da wannan ruwa da yake cikin khuffinsa, ya kama karen nan ya shayar da shi hatta karen nan ya kashe wa karen nan ishirwa. Fa shakara Allah lahu. Ibnu Abi Hamza a nan ya ce, a nan shakara Allah ne lahu ko kuma shakara Allahu lahu? Shin ana nufin godiyan da ake magana a nan ɗin nan godiya ne daga Allah ko kuma godiya ne daga kare? Godiya ne kare ya gode wa Allah akan abin da bawan nan ya masa. Idan ana nufin godiya ne daga Allah, to ana nufin wato karbuwa ne. Ma'anan godiya daga Allah ma bawansa shine karbuwan aikin da yayi. Idan kuma ana nufin wato karen ne yayi godiya, shine ya ce to kenan ana karɓan godiya da baki mutum idan abu ya furuta hakan, ko kuma ana karɓan godiya da hali idan mutum ya yi sa cikin zuciyarsa. Amma kuma alal haƙiƙa ai karnukan ma da irin nasu lahaja da irin nasu yare, ko ba haka ba? Tunda an karanta a cikin Alƙur'ani mai girma, wa qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum. Kenan su ma suna da lahja irin nasu, kuma akwai umamun amsalukum. Duk abin da muka sani su ma al'ummu ne kamar mu, suna da irin nasu yare, suna da irin nasu ɗabi'an, suna da irin nasu ahwal, suna da irin nasu wato harkoki da yadda suke tafiyar da harkokinsu. Kuma akwai wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Saboda haka wa'annan duk suna isharan cewa karen yana iya yin godiya da bakinsa ma, wato da irin harshe da irin kuma yare irin nasu da Allah ya sanya musu. Saboda haka ba abun mamaki ba ne. To wannan godiyan nan dai a taƙaice dai ta tabbata, kuma karbuwan nan dai a taƙaice ta samu, sawa'un wato karbuwa ne ake nufi da wannan ashukur a nan, ko kuma sawa'un godiya ne ma Allah daga wannan karen akan wannan ni'iman. A taƙaice dai aka ce lahu fa ghafara lah, sai bayan wannan aiki da yayi da ya samu karbuwa a wajen Allah, Allah ya masa gafara. Da karen nan ya gode wa Allah akan abun da wannan bawan ya masa na alheri na shayar da shi ruwa, fa ghafara Allahu lah, Allah ya gafarta masa. Qalu ya Rasulullah, sai sahabbai suka ce ya manzon Allah, inna lana fil baha'imi ajran, shin akan dabbobi ma ya Rasulullah muna samun lada? Kenan muna samun lada akan wani hidima da za mu kaddamar wa dabbobi? Sai manzo Allah ya ce musu, Fi kulli kabidin ratbatin ajr, wato kowane hanta da za ka shayar da ita, sawa'un na bil'adama ne ko kuma sawa'un na dabba ne, ya taƙaice dai duk wani aikin alheri, duk wani ishin ruwa da za ka kashe, imma na dabba ne imma na mutum ne, a wajen Allah ana saminta, wato ladanka tana nan tana jiranka, sawabinka a wajen Allah samammiya ce. Shi yasa za mu ga wayayyun mutane da Allah ya musu ni'ima, za ka ga suna bin inda tsuntsaye suke, su aje musu wato ruwan sha, su aje musu abinci, su wawwasa musu abinci, suna zuwa suna lasa, suna zuwa suna sha, har ma suna sa musu wato irin abubuwa masu zaƙi cikin ruwansu, saboda tsuntsaye suna son haka, saboda sun san darajan haka a wajen Allah. Wata riwaya daban ta Imam al-Bukhari. Wa fi riwayatin lil Bukhari fa shakara Allah lahu fa ghafara lahu fa adkhalahu al-janna. Wato Allah ya karɓi aikinsa, kana ya gafarta masa, ko kuma wannan karen ya gode wa Allah, ya gode wa Allah ma wannan mutumin akan alherin da ya masa, sai Allah ya gafarta wa mutumin, kana ya saka shi cikin aljanna. Wa fi riwayatin lahuma, akwai wata riwaya daban nasu su biyu, ya ce bainama kalbun yutifu bi rakiyatin qad kada yaqtuluhu al'atashu idh ra'athu baghiyyun min baghaya bani Isra'il fanaza'at muqaha fastaqat lahu bihi fasaqathu faghufira laha bihi al-muqu al-khuffu wa yutifu yaduru hawla rakiyatin wa hiya al-bi'ru. Cikin wannan hadisin da so da yawa mutane suna amfani da shi wajen wa'azi, amma ba sa dubawa ta wani fuska daban. Hadisin yana magana ne akan wani kare da ya shiga cikin halin ishirwa. Bainama kana kalbun yutifu, yana zagaya wani rijiya. Yutifu bi rakiyatin, yana zagaya wani rijiya. Qad kada yaqtuluhu al'atashu, ishirwa yana dab da ya kashe shi, wato ya shiga halin ishirwa na gaske. Idh ra'athu baghiyun min baghaya bani Isra'ila, sai wata mata daga cikin wato mata na bani Isra'ila wanda suka fada a cikin fitina na zinace-zinace ta kalle sa. Fa naza'at muqaha, sai ta cire khuffinta. An san khuffi dai ko? Ta cire khuffinta. Fastaqad lahu, sai ta ɗibi ruwa da wannan khuffin nan sai ta shayar da shi. Fasaqathu fa ghufira laha, sai ta shayar da shi sai aka gafarta mata. Wannan lalle hadisi ne mai girman gaske da yake nuna ni'iman gafara. Amma lokacin da ya kamata a sharhanta irin wannan hadisin, ya kamata a duba shi ta fuskoki, saboda kada wasu su yi amfani da wannan daman su yi tunanin cewa mutum yana iya yin abin da ya ga dama, ya je ya ciyar da dabbobi, saboda haka yana iya samun gafaran da yake so. Mutumin da ya yi kurakurai, bayan ya yi kurakurai, ya zo ya yi aikin alheri, kuma ya yi wannan aikin alherin nan lillahi ba don komi ba, kana ya samu gafaran Allah. Wannan gafaran Allah da ake magana a nan, ta yiwu an gafarta mata zunubanta. Ta yiwu kuma gafaran Allah da ake magana a nan, wato an buɗe mata kofan gafara, sai ta tuba ta kwaɓe duk ayyukan da take yi wancan, ta samu gafaran Allah. Wato aikin nan ya sa ta bi hanyar Allah, ta bar wannan ayyuka na zunubai. To shin yaya wannan yake akan wanda tana ƙasan zimman wani? Kaga daban yake. Wancan da take ƙasan zimman wani, kaga idan ta je ta tafka wani aiki na kuskure, dole sai mijinta ya yafe mata kan ta samu gafaran Allah. Idan malamai sun zo za su yi sharhi, su ba da ita dalla-dalla, ko ba haka ba?
Saboda kar a samu kuskure ko kuma a je a samu fitina. Dan shi az-zulmu ya ce thalatha: zulmul abdu li rabbih, zulmul abdu li nafsihi, zulmul abdu li ibadillah. To zulmul abdu li ibadillah ɗin nan shine zalincin bawa ga bayin Allah. Wato abun da yake tsakaninka da kowane mutum, idan ka cuce shi, Allah ba zai taba gafarta maka ba sai wancan ya gafarta maka. Wato wannan yana iya zama maka cikas da fitina ran gobe kiyama, ya hana ka komi, ya hana ka sakat, sai wannan ya gafarta maka. Saboda haka wanda take kasan zimman wani, ko wato ciyar da dabbobin duniyan nan gabaki ɗaya za ta yi ne, lalle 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 sai shi mai gidanta ya yafe mata kan ta samu wannan gafara. In ba haka ba, to akwai matsala. Haka zalika kai ma da ka ci haƙƙin wani mutum ne, misali ya je ya yi wato alaka da bata dace ba da ‘yar wani masalan, to kaga shi ma aiki ne. Ko ya je ya yi da wata wanda take kasan zimman wani, to kaga shi ma aiki ne babba, aiki ne babba. Ya za a yi ya same shi ma ya nemi wato almusamaha daga shi? To kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Saboda haka mutum kada ya yi israri akan aiki na zunubi, kuma ya yi tunanin zan je zan toshe shi da wasu ayyuka na alheri. Duk wanda ya kama aiki na zunubi yana yi, yana yi, yana yi, kuma a tunanin shi yana ganin eh, akwai lokacin da zan zo zan tuba, yana ganin eh, akwai ayyuka da na alheri da zan yi su za su goge, to wannan hatsari ne sosai. Tana iya sa mutum ya mutu mautal bagta, wato mutuwa ta bagtatan, ba zato ba tsammani, ko kuma ya mutu a su alkhatima. Saboda haka shi aiki na zunubi, duk lokacin da kana cikinta, daɗinta ka kwaɓe ta kawai, ka barta, ka ƙyale ta, Allah ya maka shamaki tsakaninta. Ayyuka na alheri kuma a yawaita su a yadda muka gani a wannan hadisin. Wato ayyuka na alheri yana iya canza mutum, yana iya canza mutum, kuma yana iya buɗe wa mutum ƙofan gafara. Saboda haka a yawaita su, a yawaita kyautatawa mutane, a yawaita kyautatawa dabbobi, a yawaita kyautatawa duk wani abun da an san su ma'alim da kuma sha'air na alheri. Akwai mutumin da ya taɓa sokowa dira cikin wani gida, sai ya ji ana cewa alam yani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Yana jin wannan ayan kawai sai ya ce eh, lokaci yayi, lokaci yayi da zai amshi kiran Allah. Yana jin ayan nan, ya ji ta da zuciyarsa, ya ji ta da ma'anoninta, ya ji ta da kunnuwan zukatan shi. Sai ya amshe ta, yayi kuka, ya tuba wa Allah. Da ya tuba wa Allah, daga nan sai masallaci. A da idan mata suna yaransu, jariransu suna kuka, yara ƙanana nasu suna kuka, suna misali da wannan mutumin, suna ce ai wannan mutumin nan za mu kira maka shi, wato ya zama dan daba ne da ya addabi mutane a gari. Wallahi da Allah ya karɓi tuban shi, an ce ya zama imam na haramain gabaki ɗaya, alharam al-makki da alharam al-madani. An tambaye sa, an ce masa, da me Allah ya gafarta maka? Ya ce wallahi ban san na yi wani aiki na alheri da ya kai ni wannan matsayin ba, amma akwai lokacin da ina tafiya cikin kasuwa sai na ga fefa tak na Alkur'ani mai girma, mutane ba su lura da ita ba, suna takawa suna tafiya, sai wannan bai mini ba, na ji zafin wannan a zuciyana. Ya ce na ɗoka na goge dauɗan da yake jikin wannan fefan nan, na goge ƙuran da yake jikin wannan fefan nan. Ya ce a jifuna kuma dirhami 2 ne tak. Ya ce ban yi hasaran na sayi turaren dirhami 2n nan ba kawai don na turara wannan fefa na Alkur'ani nan. Ya ce ina ji da wannan Allah ya gafarta min. To saboda haka duk wani abu na alheri mutum kada ya raina shi. Duk wani abu da ya sani zai kusantar da shi da ma Allah subhanahu wa ta'ala, To yayi ƙoƙari yayi riko da shi, kada yayi wasa da shi. Alhadi ashar hadisi, na'am, lokaci yayi. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.